Ai duka wannan zancen wani jiha ko kuma wani region ko wani wannan duka dama Isu, Muhammadu Isu duka shi ne ya kawo shi a siyasance. Ai da babu shi lokacin Tanja, lokacin Tanja yana mulki, baka ma iya gane wannan ministan dan wace parti ne, wannan dan wace parti ne, saboda minista sai wanda ya cancanta ne ake ma, saboda ko dan adawa ne lokacin Tanja, ko in dai ka yi role ɗinka ne wannan ministar ɗin, ko kai za a ba, ko ma dan wace jam'iyya ne kai. Kuma a lokacin Tanja, hirar da nake, ku juya baya ku gani, duka baka iya gane wannan dan wace jam'iyya ne, wannan dan wace jam'iyya ne, har ya kare shekara shi 10. Allah ba su wanga ba, duk suna ciki. Su Mamman Usman, ai jam'iyyar su daban da duk mukarraban Mamman Usman da su Tanjan, kuma akwai mutanen Muhammadu Isu a ciki. SK a lokacin nan kana iya cewa wancan dan wace parti ne, wancan duka Muhammadu Isu wa shine ya kawo wannan abu. Duka wannan iya shegen da wannan abubuwan duka Muhammadu Isu ne ya kasu, wanda kwaro-kwaro da kakalli yanzu ana mulki kawai da kakalli wancan ɗan MPR ne, wannan ɗan jamhuriya ne, wannan ɗan tarayya ne, wancan an maida su dabre guda, su ɗan adawa ne, ba a mayi da su, kaza kaza. Duka wallah Muhammadu Isu shine ya kawo. Kuma Muhammadu Isu duka shine ya kawo wancan ɗan Tawa ne, wancan ɗan Zandar ne, wancan ɗan Dosa ne, wancan ɗan Tilaberi ne, wancan duka. A lokacin Tanja baka iya gane wancan ɗan wace jiha ne, wancan ɗan wace jiha ne, saboda kawai mulkin ake yi, ƙasar ce ake wa. Mulkin ake yi kuma ƙasar ce ake wa. Kuma ni abin da nake so in ga ku lura da kyau, ko ni akwai wani abu da nake so in waɗi guda ɗaya kawai. Eh, me yake da suna yanzu? Kaga yanzu shekara 12 da rabi ce suka yi suna mulki, duka a shi ne duka aka samu wannan matsalolin. Sai ka ɗauko kuma da shekara da wata 9 da rabi na Salou Djibo, duka he ka gama shekara 14 ce suka yi baɗan wani abu. A lokacin da Tanja iya sama, ɗan kartushi ba a halba. Ka ɗauki waɗin Nijar dukkan ta isar kilanta, nemo ta, maido ta a zuciyarka. A ina ake ɗan halba kartushi ɗaya a duka faɗin Nijar? Babu. A ina ake da soji biyar ko na Chad ko na Kamaru ko na wata ƙasa wanda suke zamna a cikin ƙasar mu? Babu. A ina ake da wani ɗan yanki inda aka samu sojin Amerika guda biyar ko shidda? Babu. Na Alman babu, na Amerika babu, na Faranshi babu, na kowace ƙasa a duniya wannan babu. To, suwaye suka kawo su? Kenan in za a yi magana, suwa suka kawo su? Dole ne a koma baya. Muhammadu Isu shi ne ya kawo. Amma wai yanzu a yanda nake ganin lamarin tahiyai, a yanda nake ganin lamarin tahiyai, kaman ba a so da mukin mu masu san CNSP in da wanda ba su so da wanda duka da ne duka da gwamnatin da duka da kowa da kowa na cikin Nijar, idan za a mushi magana, Muhammadu Isu kowa san shi ya kawo wannan sojojin. Duka rikicin da ake, Muhammadu Isu ya zo da shi. Amma wai yanzu so ake, a'a, wai kaman ni na lura kaman akwai wani ba a so a yi magana. In za a yi magana wa, dole a yi magana duka wannan wa, tun daga Salou Djibo, Muhammadu Isu, ka zo Bazoum, dukkansu wannan su ne makiyan Nijar, su ne masu laihi a Nijar. Amma ba a so a yi magana, saboda Allah an yi so ko a yi magana a iya biyu da rabi ta Bazoum. Shi kuma duka in za a yi magana, dukansu uku, dukansu dole a riƙa komowa, dukansu uku dole a komo, dukansu uku su ne makiyanmu, su ne makiyan Nijar. Saboda Allah bai yiwuwa a yi shekara 10 a cewa duka wannan Tension kin da aka sa mana kawai a shahe ta, ka a yi magana a kanta. Ni hankali na ba ya ɗauka ba. Hankali na ba ya ɗauka ba, insha Allah. Kuma kaga ni yanzu tare nake cikin wannan tahiyar. Billahi lazi tare nake da ita shekaran jiya, tare nake da ita shekaran jiya wacce, tare nake da ita yau, kuma har gobe tare muke. Abin da nake so a yi magana saboda Allah, idan za a yi magana tun daga Salou Djibo za a ɗauko wata 9 da ya je shi da Trois Pièces, ya je horon shi suna mishi dariya, aka ce ya yi sauri ya tsara zaɓe ga wanda zai miƙa ma. Ya yi sauri ya tsara zaɓe ya miƙa. Shi kuma ya zo ya yi sauri ya gyara zaman shi, ya ɗauko projet aka fara yaƙe-yaƙe a Nijar. Wane ne? Muhammadu Isu ne. Lokacin nan Tandja, lokacin kai mutane kamar mantuwa gare mu. Mun fa lokacin nan Boko Haram ma sai dai mu riƙa jin labarin ta a Maiduguri. Muhammadu Isu shine ya shiga ya huta ya tabbata an fara kamun farmaki cikin Nijar. Ya dinga rappel ɗinsu, ya dinga rappel ɗinsu, yadda suka yi magana a kan shi. Suka ce su sun masace shi. Aka zo aka kai wani mummunan hari a yankin Diffa. Pele ya ce a bashi ita, ya je sati ɗaya biyu ya yi operation ya da. Muhammadu Isu ya ce mishi a'a, saboda me? Wannan kwantara ce suka ɗauko, ba yanzu ba za a ƙare wannan wasan kwaikwayon. Ƙarshe aka tura Pele ma ya tai can harkar shi ta ikuna, ya tai can wanga harkar balo ma aka aika shi. Saboda an san shi da gaske yake, in zai yi faɗa yi zai yi, kuma saboda ƙasa ne zai yi. Tunda da Tandja ya aike shi cewa ya je shi rébellion na yankin da suke cikin dajin nan, cikin duwatsuna na yankin Agadez. Kwanakai ya ɗauka duka ya je ya ida da su. Ƙasa ta zamna lafiya. Ƙarshe sauran da suka ji wuta, da suka ji mugun wuta, suka zub da makaman, suka komo suka ce su sun bi gwamnati a yahe musu, sun zo suka watsar da makamansu. To, amma da aka fara a Diffa, da yake kwantara ce aka ɗauko, kwantara ce gwamnati ta ɗauko, ba yanzu ba za a ida. Pele ya yi demande ya ce kai a bashi wannan yankin ya je ya yi operation kin shi ta sati 1, sati 2 ya dawo a huce wajen. Ai sun san da gaske yake, kuma in ya je ba wai Diffa ba, har Bosan har Maidugurin dukan ta kwato ta zai in an ba shi dama. Aka kwatanta mishi aka ya huta hurumin wannan lamarin, projet ne aka buɗe na neman kuɗi, ba yanzu ba za a ida. A farce za a riƙa yi da wannan lamarin. Aka riƙa wata irin détournement ta kuɗaɗe a lokacin gwamnatin. Mancewa muka yi kawai ba an yi ba magana. In za a yi attaque a huta da wasu irin kuɗi, sai hankali ya koma kan attaque. Aka zo aka yi shekara wannan 10, in za a saci kuɗi sai a yi attaque a kashe sojoji masu yawa, a huta da wasu irin kuɗaɗe masu yawa. Aka komo kuɗinmu gaba ɗaya a tsaro ake kashe shi. Maimakon a so hatsi da dawa da gero da me yake da suna, da kayan karatu, da likita da magani, kuɗinmu suka koma kawai a dépense ake kashe shi. Aka yi wannan shekara 10 ana mun wasan kwaikwayo, aka komo ga wata 9 ta Salou Djibo. Aka kawo duk wata base da ta kwana tun lokacin nan aka su. Aka komo aka ci kwantini da shi kaman réforme ne aka yi lokacin wanga, me yake da suna? Wanga ne na baya. Gashi nan da suna. Wannan vocal ɗin nan kowa a tura mashi. Na yi shi ne kuma haka nan ne, kuma kowa ya shiga taitayin shi, kuma kowa ya saurara ya ji. Aka zo lokacin Bazoum, ai shi réforme ne aka yi. Shi ƙari ne aka riƙa ƙarowa. Na Mali an kore su, maimakon su tattara daga can ma su hau jirgi, irin yanzu mu in muka kore su, yanda na Amurka suke hawan jirgi su koma Amurka. A'a, Sai aka shiga na Mali da aka kore su wajen 7,000 ne da wani abu kawai aka ɗungumo aka ɗuro su cikin Nijar gaba ɗaya, dubu wajen bakwai aka ce mu 400 ne suka zo suka ci gaba da zama. Aka koro na Burkina su ma suka wajen 100, su ma sun kai haka nan, sun kai 7,000 ɗin ake cewa 400 ne, suka zo su ma suka ƙara jibga. Aka mai da ƙasanmu anti-sordid, kowa in ya zo nan yake jibgiya. Shi kaman ƙari ne, amma daman kowace bas ai kowa san akwai ta, kuma lokacin Isu aka kawo su. To yanzu abin gishiri ya ishi kan kaza, kowa abu ya dame shi, saboda ba tsaro ba suka zo yi. Inda tsaro suka zo yi da sun tsare Mali, inda tsaro suka yi da sun tsare Burkina. Babu kowa, gishiri ya ishi kan kaza ko ina. Sojojinmu kuka, na Mali kuka, na Burkina kuka. Aka zo aka yi abin da za a yi, aka zo Allah kawo ƙarshen lamari. Kenan yanzu in za a yi magana, dole magana gwamnati uku za a yi. Salou Djibo shi ne babban makiyin Nijar, saboda mu yanzu inda za a maido baya, na rantse da Allah, ko ka ci kare ka sha giyar wake, ba sama ba ko sama za ta haɗe da ƙasa, da za a maido mu a yanzu yanda muka waye, a maido mu baya, ga mu ga Tanja, ka zo ka kifar da gwamnatin shi. To ho ina ji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da girman Allah sai abin da ya ture ma buzu naɗi. Saboda yanzu a wayewar da muka yi, aka sha mu, kuka sha mu muka warke, kuka sake shanye mu muka warke, kuka ƙara shan mu muka warke. Mun yi wayo, mun yi hankali, mun shiga taitayin mu, mun bugu. Babu wanda bai ji ba a jikin shi, tun daga sojoji har ɗan sanda, har babu wanda ba man shi ba a kashe ba wani soji ko kuma ɗan farar hula ko kuma aka yi wani abu. An sha mu mun warke. Yanzu inda za a yi ɗan tariyar baya kaɗan, a maido mu Tanja a raye gashi nan, kuma a ce yanzu ne ƙwaƙwalwar mu ta yi buɗewar da ta yanzu. A samu wani ɗingil-ɗingilkin mutum ɗingil-ɗingil ya zo ya ce zai kaɗar da Tanja, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa abin da fa ba ya yi ba ne ba. Amma lokacin nan ba mu da hankali, ban mu da wayo, ba mu waye ba. 'Yan siyasa suna amfani da damammakinmu suka riƙa rauda mu. Wancan ya koma dabra ya ce kaza, wancan an tono man fetur ya ce ruwa ne, wancan an ce kaza ya ce kaza ne, wannan an ce a yi shekara 3 a huddo mu komi, a yi barrage kan daji, a yi wane ne, a yi wane ne, ya ce an taka kundin tsarin mulki. To ba kundin tsarin mulki ba muka taka. Kundau. A kundau, kundau muka taka, ba kundin tsarin mulki ba. Amma haka aka zo ɗingil ɗingil aka tumɓuke mamu shi, kuma muka zo muka riƙa musu taɓi, aka goya musu baya. Yanzu kowa dai ya ji a jikin shi, hankalin shi ya komo jikin shi tun daga sama har ƙasa. To billahi lazi irin wannan wasan kwaikwayon yanzu an ida shi. Ni ban taɓa ba ma vocal inda ya huce in yi shi sama da minti 5 ko 4, wannan dai na yi shi. Saboda yanzu duka babu ɗan siyasar da ban mu kallon shi, dukansu kuma dukansu 'yan cin amana ne. Tun daga na kudu har na arewa har na gabas har na yamma, babu wani ɗan siyasa yanzu da zai kalle mu da wani ido mu kalle shi. Dukkansu sun sha mu, dukkansu mun warke. Sun yi amfani da damammaki da Allah ba su, yanzu duka Allah ya amshe dama. Don haka mu yanzu ƙasa ce a gabanmu, kuma babu wani ɗan siyasa wani ko wani Tawa ko wani, ku daina wani magana. Ni na ji wani ma shi ma a Cote d'Ivoire iya wani wai a zo wai sojoji su sake kasawa su tsare, su maido Siyasa a saki dokin su kuwa ba wanda zai kada tarayya. Yau tarayya ta ida faɗuwa ai. Régime ne ya karye kuma ba wanda zai da. Tun daga régime ɗin Tandja ya karye bai dawo ba, babu wani wanda zai dawo. To mu ku ma daina mun hira siyasa, lattijo da shi ko ɗan Cote d'Ivoire ne, ko wane ne a Isu an yi wane ne, ai yanzu Isu lattijo ne, da ka kalli Isu ka ga mutumin kirki, da ka duk ki dai kun ƙari ƙare ƙaren ku, ku kaɗai ne masu hankali ko? Jijji kuke ku kaɗai ne masu hankali ko? Muna kallon kowa fa. Muna kallon kowa, mu ma muna da hankali, mun san me muke yi. Kai ku sa babban riga, ku zo ku yi ta kuna kare wannan, kuna kare wannan. Hin mu ma da hankalin mu fa. Duka 'yan Nijar inda kuke gani, babu wanda bai da hankali a cikin mu. Wane ne an yi kara, an yi ice, shi an yi wane ne, Isu kaza, lattijo ne, Bazoum, wane ne da wane ne. Duka yin duka tun daga aka kawo Nijar har yanzu juyin mulki ne ake, kuma duk wanda aka kaɗe ba wanda zai dawo, kuma haka babu wanda zai dawo. Ku ji kuke yi har yanzu akwai ku wata dama, wata strategy da za ku ma mutane, ku dawo ku ci gaba da mulkan mutane. To an ida, babu wannan magana, babu ita. Ku sa ma akan ku babu ita, saboda babu wani wanda zai zo, bai isa ba, babu shi. Mu hirar siyasa ma yanzu ku bar mu ita, da fari mun shekara 10 a haka. An gyara komi. Wannan barrage Kandadji he an ida ta, duk wata kwalta ta cikin ƙasar wannan he an ida ta, saboda 'yan siyasa ba yi ba za ku yi. Sai a zo wai mutum ka ga kaman kuɗin kakashi ne ya ɗauko, wai a riƙa wai Muhammadu Isu iyalansa kaza, shi yayi kaza, Bazoum iyalansa kaza, shi an sa miliyar kaza, ai wai kaman kuɗin kakashi suka ɗauko. Kuɗin État ne, in ka ce baka yi ma, in ka gusa wasu za su zo su yi. Babu wanda ya zo a cikinsu aka ce a gashi kakan shi ya bar mishi wanga miliyar kaza, babu su. Kowa kuɗin État ne, da kuɗin État ne ake ma État. Ba wani abu ba ne ba, babu wani. Kuma in ka ce baka yi, in ka gusa wani zai zo yi. Amma in kuka zo in kuna faɗin wani abin yanda ka san Isu da kuɗin gidansu ne, ko kuma Bazoum kin, ko kuma a'a wane da kuɗin gidansu ne aka zo aka ɗauko ake yin wani abu kaza. Shi ko kuɗin État ne, daman na ƙasa ne, mu ne ake amsa haraji, a amshi douane, a amshi haraji, a amshi wane ne, a yi kuɗin ƙasa ne, na ƙasa ne. A sai da uranium, a sai da man fetur, a sai da zinariya, a yi wane ne, kuɗin daman na ƙasa ne, ƙasa ce ake wannan. Amma he a rasa inda suka yi, ku je ku ciyo bashi a lansa pont, a ce a Muhammadu Isu ya lansa pont ta miliyar kaza, an yi kaza, an yi kaza, a wane ne, wane ne. Dalla ku tsaya, kowa ya shiga taitayin shi, dalla kun ji. Mu kun ishe mu haka nan. Kuma babu wani wanda zai sake mu wayo. Wani ku dawo wai a saki dokin su, a saki dokin su kuwa siyasa, wai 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 ba wanda zai kasa tarayya. Aina babu wani, duka ma tun daga MPR ɗin da tarayyar da Muhammadu Isu da tarayyar da Bazoum kin da duk wani ɗan siyasa da shi Albadé Abouba da wani, babu wani, dukkansu ennemi de l'État ne, dukkansu, dukkansu cikin nasu na abin nan ɗinsu, dukkansu ennemi de l'État ne, babu wani wanda zan mu sake mai dawa. Mu mun gansu dukansu. Har Hamma Ahmadin, shi ma ai duka da shi aka haɗa ka abin nan. Eh, dukkansu. Har Hamma Ahmadin, dukkansu. Hamma Ahmadin shi ma ai manahuki ne, na ƙi da ƙarawa ma. Babu wani a cikinsu wanda ba ɗan makiyin Nijar ba, kuma babu wani wanda zan maido mu sakin musu dokin su kwasuwan. Dukkansu dabra za su koma. In mun gani ya ne, zan mu ɗan kirawo su mu ce, "Kai, ku zo ku ba mu shawara nan kaza." Latija ne a ɗaki zan mu zuba su, wasa yawo ma hana su zan yi. In kaman wani abu ne za a yi wani, zan mu kirawo su ne mu ce musu, "Kai, nan yaya ne ne, ku zo ku ba mu bahasi, in ba haka ba mu same ku mu ɗiga muku kashi. Ku zo ku ba mu bahasi akan wannan lamarin. Ku zo ku gaya mu ya ne ake kutun gwila a yi kaza." Saboda wani abun sai da maki, tunda su suka sanya ne Yahudawan suke. Insha Allah. Wannan vocal in haka nan ya isa.
Mu siyasa yanzu in aka dawo kal ku sa ran dan mu rusa farti wa za a yi. Za mu shekara 5 insha Allah nan gaba ana mulkin soji, kuma a rusa farti a ƙara musu 5. In aka ida 10 he a rusa farti duka a yi farti biyu. Kuma za mu samu wa matasa wasu 'yan ƙanana wanda ba a ma san ba ko suwaye, ko mu ɗauko firaminista Lamine Zeine, ko kuma a shi ma ni ban na so in yi magana saboda kal wani ya ga wani abu ne. Ko mu tumɓuke wannan me yake da suna tun ba tun da mun san bai tsoro, mu sa mishi jallabiya mu ce shiga kai ma ga doki hau, ko kuma a mu ce ma shi canin sa wannan doguwar riga kai ma hau wannan dokin, a yi mu zuba su so uku ko su huɗu, mu ce mun sake su su kuwa su je duk abin da suka kawo mu zo su zo kuma mu gama a yi gwamnatin haɗin kan ƙasa. Babu wani ɗan iskan wani na da wanda zai sake dawowa ya mamu wani iya shege, babu su. Wannan duka kowa dabra za su mai da muka in ta kama ma mu in ta kama hon muka ga wannan 'yan siyasa suna neman su mu dingil dingil. Dan dai gaban nan alka neman mutum a shi babu shi. Wallahi wallahi wannan 'yan siyasa ko in muka ga an kwambi kuna neman ku mun dingil dingil irin na Assimi Goïta gani ai sakin su yayi da fari ya ga abin nasu ba wani sauya ba zai yanzu duka aka rusa su aka zo aka sake kara mishi shekara 5. To in muka ga za ku mu dingil dingil ko billahi lazi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan sai dai a wayi gari a ce an nemi mutum an rasa wallahi. Kuma mu ba wai CNSP ba za su abin nan kin mutum. Mu wararen hula mu za mu riƙa za mu san yadda za mu yi da mutum insha Allah. Dan irin wannan renin wayan an yi da shi. Salamu alaikum jama'a. Allah kwantar da ƙasar mu lafiya, ya kawo kwancin hankali, ya kawo tsaro, ya haɗa kan ƙasarmu, ya zamnar da ƙasarmu lafiya. Duk wani maƙiyin ƙasarmu Allah kau da mu shi da gaugawa kawai. Sai an jima.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.